Wannan wuri, yan uwanmu alhazai, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana wanda muka zo mai alhazai ban gajiya, musamman kan wannan aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama. Muna godiya ƙwarai da gaske ga alhazai kan haɗin kan da aka ba da, wanda shi ya kawo aka gama wannan aiki lafiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladar wannan aiki da muka aiwata. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD ya ba da, wanda shi mai girma Amir Hajji zai gabatar da wannan sako gare ku da gwamnatin mu da kuma ƙasa baki ɗaya, kan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mu da zaman lafiya. A jiya a cikin shirye-shiryen da ake na zuwa gida. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba shi Amir Hajji abin magana sai ya gabatar da wannan sako wata bai girma gwamnati. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alheri.
Zan tsaya a kan protocol wanda ED ya zana. Sauran 'yan uwan mu alhazai da suka zo daga jihar Kaduna, assalamu alaikum. Wannan farali da yake kanmu, alhamdulillahi, duk an yi aiki, kuma muna fatan Allah ya sa an yi sa'a. Allah ya sa duk abin da muka yi Allah ya ansa. Allah kuma ya sa duk inda muka yi wani kuskure, ko akan sani ko ba akan sani ba, Allah ya yafe mana. Na biyu, muna ƙara kira ga alhazanmu na jihar Katsina, don Allah, roƙo ne muke da a sa ƙasarmu, a sa jiharmu a cikin addu'a. Dukkanmu daga Katsina muka fito, mun kuma san halin da jihar mu take ciki, mun kuma zo inda a yi haƙuri da ni ina mura. Muna buƙatar addu'a don Allah jama'a, duk lokacin da aka samu dama aka je harami ko ma a ɗakin kana an yi addu'a, a yi ƙara mana addu'a, ya Allah, wannan matsala ta tsaro, ya Allah ka mana maganinta, Allah ka raba mu. Mai girma gwamna ya ce a muku barka da sallah, kuma ya ce kuma a faɗa muku duk alhajin da ya zo daga jihar yana ba shi goron sallah na riyal 300. Cewa wannan goron sallah ne, an sauka lafiya, an yi hajji lafiya, kuma a sa ƙasa cikin addu'a. Wannan kuma Alhaji ya riƙe da ɗan ci abinci kafin a fara tashi. Kuma insha Allah yau za mu je mu fara mitin da su hukumar alhazai ta ƙasa kan yadda za a fara ɗaukar alhazai a koma da su Najeriya. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari kowa dai ya yi maintaining yadda jirgin da ya kawo ka, in Allah ya yarda shi zai mai da ka. Muna so mu yi ƙoƙari mu ga mun taimaka akan wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Ƙari dai a taimaka, wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai a wannan wuri. Don Allah a sa jihar mu cikin addu'a. Mun gode ƙwarai, mun gode, Allah saka.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، واجعل جنتك مأوانا جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.